Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Gidan Aminci. Kafin mu tafi dan wannan gajeren hutu, muna bayani ne akan tufafi na 'yan aljanna da kuma irin abubuwa na kayan ado da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka musu, wanda yake za su dinga amfani da su a cikin aljanna, inda muka ambaci cewa za su dinga sanya wato awarwaro na wato zinari da kuma na lu'ulu'u, sannan kuma kayan sawansu a cikin aljanna alhariri ne. Ku duba ku gani, alhariri abu ne mai daraja. Sannan kuma an jarabe mu a wannan duniya, Manzo sallallahu alaihi yake cewa haramun ne ga maza na al'ummar shi, amma kuma mata za su iya amfani da shi. Saboda haka a cikin aljanna shi ɗin kuma sai ya zama na halal ne, kamar irin yadda irin su giya a duniya aka haramta mana don a jarabe mu za mu yi biyayya ko ba za mu yi ba, sannan kuma aljanna aka zo aka yafe mana, da dai sauran abubuwa irin wa'annan. To kuma daga cikin ayoyin da ke ƙara fito da irin kayayyaki da tufafi na yin aljanna wanda yake za su dinga sa suna amfani da shi, akwai wato a Suratul Kahf Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari, yake cewa: innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ayoyi yake cewa lallai ne waɗanda suka yi imani sannan kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai mu ba mu tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Wannan aya tana kwaɗaitar da bayan Allah kuma tana wato ƙarfafa musu gwiwa akan cewa abin da ake buƙata da su shine su dage su yi imani kuma su kyautata imanin nan kuma su yi aiki na ƙwarai. Idan sun yi aiki na ƙwarai, to su sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar bayan shi. Kowane irin aiki kai, komai ƙanƙantan shi kuma komai girman shi, za ka gani na alkhairi ne ko na shari, kamar yadda yake cewa: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah Maɗaukakin Sarki ba mai zalunta ba ne ga bayin shi. Duk idan kai aiki na ƙwarai zaka gan shi. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Duk wanda ya aiki na ƙwarai alhali shi mumini ne, ya yi imani sannan kuma ya kyautata aiki, to kada ya ji tsoron cewa Allah zai zalunce shi a cikin wannan aiki da ya yi, sannan kada ya tunanin za a rage wani lada na wannan aiki da ya yi. Ya tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai cika mushi lada kuma ya ƙara mushi ma da falalar shi da ni'imar shi. Daga cikin abin da ma zai samu, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayar dai yake cewa irin waɗannan mutane da suka kyautata aiki, to fa suna da wata irin aljanna, suna da wasu irin aljanna masu yawa a ciki da ya tanada musu a ranar gobe kiyama. Aljanna kuma wanda za su zauna a ciki zama na dindindin, babu fita, babu haufi, babu fargaba, wanda yake wato ruwa na ƙorama na kogi nau'i-nau'i, da abin da ya shafi giya, da abin da ya shafi zuma na aljanna, da abin da ya shafi nono suna gudana a ƙarƙashin 'yan aljannan nan a cikin aljanna. Sannan ko bayan haka, yuhallawna fiha min asawira min zahab. A cikin aljanna ana ƙawata su, suna sanya ababen kwalliya, ababen ado da suka shafi wato awarwaro na zinari. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin. Bayan waɗannan kayayyaki da suke sawa na kayan ado na warwaro na zinari, sannan kuma suna sanya tufafi a jikinsu. Wa yalbasuna thiyaban khudran. Tufafin nan wato sukan sanya tufafi mai kalan kore, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ke nuna mana kenan a cikin aljanna akwai kala daban-daban na tufafi, wanda yake ya ambata mana a nan cewa akwai kalan kaya kore Na musamman wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya tanaje shi kuma ya tattale shi ga bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna kenan, kuma za su dinga sa shi. Sannan wannan koren tufafin da za su sa, daga menene aka yi shi? Wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq. Wannan an tanaje shi ne daga wato nau'i biyu na alhariri. Akwai tufafin da yake yana daga nau'in alhariri mai kauri, da kuma akwai tufafin da yake daga nau'in alhariri wanda yake ba mai kauri ba, mai shara-shara. Ma'ana a cikin aljanna, kamar yadda a duniya wani lokaci kakan buƙaci kaya mai kauri, wani lokaci kuma ka ji kana buƙatar kaya wanda yake mai ɗan sauƙi-sauƙi, bai da nauyi a jikinka haka saboda ra'ayi. Wani lokaci ko ka ce akwai kaya na lokacin sanyi da lokacin zafi. To aljanna dama babu irin wannan yanayi na zafi ko sanyi ko rana. Yanayi ne wanda yake na ni'ima, kusan ya dace da duk abin da kake buƙata, ba takura a ciki. 'Yan aljanna dai kawai an nawwa'a musu ne, ya kasance an ba su wannan abun nau'i-nau'i saboda ya kasance sun samu buƙata da cika buri. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin. Sannan kuma muttaki'ina fiha alal ara'ik. Sannan kuma zaka samu yan aljanna cikin aljannan nan suna kashin gide akan karagunsu na musamman a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki bayan da ya ambato waɗannan abubuwa sai yake cewa ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Madalla da wannan lada da aka baiwa 'yan aljanna, sannan kuma makomarsu lallai ta yi kyau. Allah Maɗaukakin Sarki shi da kanshi da ya faɗi haka shine ya ba su fa. Saboda haka shine kuma mafi sani akan irin girman wannan abun. Mu yanzu muna ji ne kuma muke karanta kuma mun yi imani, amma sanin hakikanin yadda wannan abun yake, Allah shine mafi sani. Sannan shi da kanshi kuma ya yaba musu, kuma ya yaba da waɗannan abubuwa da ya ba su. Mun san cewa abubuwan nan ba na wasa ba ne bayan Allah. Saboda haka yana da kyau mu tashi tsaye, mu dage, mu nemi taimakon Allah gurin samun ayyuka da za su taimaka mana gurin wato dace da irin waɗannan garaɓasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattala. Sannan akwai aya a cikin Suratul Insan ita ma dai, wadda yana da kyau ita ma ɗin mu ambace ta ko da a gurguje ne. Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin sakayya da yawa bayan shi da suka yi biyayya gare shi, bayan ya yabe su da ƙarshe sai yake cewa wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai saka wa bayan shi 'yan aljanna saboda haƙurin da suka yi a gidan duniya gurin bin Allah Maɗaukakin Sarki, da haƙuri da abubuwa na damuwa, abubuwa na ƙaddara da suke sauka gare su, ya kasance sun yi haƙuri kuma sun yi ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma sun bar abubuwan da Allah ya hana su, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da aljanna, wata irin aljanna mai girman gaske, sannan kuma ya saka musu da alharir wanda yake tufafi ne a cikin aljanna da za su dinga yin amfani da shi. Hadisi ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake shi kuma yana bayani ne akan wato abubuwa na turare, kamar bahur kenan, turaren da kila ana sanya shi a cikin wuta a ƙona shi don yayi ƙanshi. A duniya ana amfani da irin waɗannan nau'i-nau'i, price ɗinsu daban-daban, masu daraja, masu tsada, ana sanya su a gurare na taron mutane, gurare na biki, a cikin masallatai akan sanya su, sukan gyara guri, a cikin gidaje akan sanya su, sukan sanya guri yayi kyau, yayi daɗi. To aljanna ma 'yan aljanna suna buƙatar wannan abun, suna son shi, saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar musu shi a cikin aljanna. Ga hadisi a cikin wato Bukhari, Allah ya mushi rahama, a cikin littafin shi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana siffanta muminai a lokacin da za su shiga aljanna a ranar gobe kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa aniyatuhum dhahab wal fidda, wato kwanan da suke cin abinci da shi a cikin aljanna to daga wato zinare ne kuma da azurfa, kamar yadda ya gabata a cikin ayoyin Alkur'ani da muka karanta. Sannan kuma a cikin aljanna akwai matsefin kai, matajin kai, shine kumb kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa amshatuhum dhahab, Abin da suke tsefe kansu, suke gyara kansu da shi saboda jin daɗi da cikar ni'ima a cikin aljanna, to daga zinari ne yake, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo ya ci gaba da cewa wa waqudu majamirihim al'aluwa, abin da 'yan aljanna suke amfani da shi a matsayin fuel, a matsayin wani karmami da yake ƙara sa wannan wuta ta ƙona shi don turare ya fita, ya kasance sun samu bahur, sun samu ƙanshi a cikin aljanna, wani nau'i na itace ne mai ƙanshin gaske da ake ce mishi al'aluwa. Wasu malamai masu sharhi na gharib na hadisi, abubuwan da suke buƙatar ƙarin bayani da tsokaci don a ƙara gane ma'anansu, suke cewa ai wannan aluwa ɗin nan wato wani itace ne wanda yake ana samun shi a ƙasar Indiya. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki a wato ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa a cikin aljanna akwai wannan abin da ake ce ma'aluwa, wanda yake ba irin na duniya ba ne, abu ne na musamman na daban, wanda yake shine za a zo ana sa shi a cikin wato kwanuka ne, ko ko wani bigire ne, ko ko wani kaman abu mai shakalin mu da nabi ne mai kama da irin abu haka dai, wanda yake za a iya sanya wuta sannan kuma a sanya wannan turaren domin ya ƙone, ya dinga ba da hayaƙi mai daɗi, ya dinga ba da ƙanshi mai daɗi a cikin aljanna. Nan ya tabbata daga cikin kayayyaki na 'yan aljanna a cikin aljanna, akwai hadisi da ya zo a cikin Sunanu Tirmizi da kuma Sunan na Ibnu Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin waɗansu abubuwa da za a baiwa shahidai a ranar gobe kiyama, waɗanda suka yi shahada a gurin ɗaukar kalmar Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yudau ala ra'sihi tajul waqar, ma'ana akan shahidi a ranar gobe kiyama za a sanya mushi abin da ya shafi wani irin kambu na nutsuwa a ranar gobe kiyama. Haka za a sanya ma shahidi a kan shi. Shi ma wannan nau'i ne na wani abun da ake sawa, tun da a kai ne aka sa zama kaman kambu gurin da ake sa hula kenan a duniya, bayan kayayyaki da yan aljanna suke sawa kenan. Shi kuma wannan shahidi yana da abin da ake kiran shi tajul waqar, wanda zai ke za a sanya a kan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa al yaqutatu minhu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yaqutu da yake ciki ko yake ɗamfara da wannan wato kambu da za a sanya ma shahidi ya fi duniya da abin da yake cikinta alkhairi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ƙara nuna mana irin kayayyaki da yan aljanna za su yi amfani da su a cikin aljanna yayin da suka shiga aljanna kenan. Sannan akwai wani hadisi har ila yau wanda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo wata rana da wani wato zani ko wani yadi wanda yake daga alhariri yake, yana zaune cikin sahabban shi. Da ya zo da shi, sai kawai sahabbai suke mamaki, ya burge su, sun ga yadda yake da kyawu a ido, sannan yadda yake da santsi, abun sha'awa. Saboda haka suna ganin haka, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har kuna mamaki ne wannan abin ya burge ku, to lallai ku sani. Yake ce musu lamana dilu Sa'ad ibn Mu'az fil jannati afdalu min hadha. Yake cewa lallai kada ku yi mamakin wannan, lallai ne wato mandil, abin da ya shafi hankici, dan zani da kila ake amfani da shi a duniya kenan ko gurin goge zufa da sauran abubuwa, to a cikin aljanna akwai wannan hankicin, amma ba wai saboda face su majina ko waɗansu abubuwa na cewa ana buƙata na dole ba ne, Allah ya tanaje shi a cikin aljanna. Sannan kuma sai yake cewa wanda yake na Sa'ad dan Mu'az, wanda yake sahabi ne daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mandil ɗin shi wanda Allah ya tanadar mushi, wanda yake ɗan zani ne a ciki da zai dinga amfani da shi a cikin aljanna, ya fi wannan abin da kuke gani na alhariri daraja, ya fi shi ko kaɗan, ba ma ɗaya suke ba. Kun ga wannan ke nuna cewa shi ma ɗin wani yadi ne, wani abu ne wanda yake 'yan aljanna suna amfani da shi. Sannan kuma wannan sahabi mai daraja ya samu wannan tagomashi, kuma ya samu wannan falala, wanda a taƙaice yana nuna mana cewa shi ɗan aljanna ne, saboda ga mashi nan har yana da shi, kuma an ambata cewa ya fi wannan na duniya ɗin nesa ba kusa ba. Sa'ad ɗan Mu'az babban sahabi ne daga cikin mutanen Madina, kuma shugaba ne na ɓangaren wato ƙabilar Madina da ake ce musu Al'aus.
Shi kuma Sa'ad dan Ubada shi kuma shugaba ne na ɓangaren Khazraj. Shi wannan Sa'ad dan Mu'az, hadisi kuma ya tabbata da ya rasu al'arshin Allah maɗaukakin sarki ta girgiza, irtajja al'arshu limauti Sa'ad ibn Mu'az. Wannan hadisi ya tabbata. Saboda haka sahabi ne mai daraja, mai kima. Gashi kaɗan daga cikin yadda muka ji irin Allah yadda ya tanadar mushi da waɗansu manadil a cikin aljanna wanda yake sun fi alharirin duniya da ƙila mutane za su dinga tunani cewa wani abu ne. Su wannan a taƙaice kaɗan ne, sannan kuma waɗansu nassoshi ne na daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan Maki sallallahu alaihi wasallam da suke nuna mana irin kayayyaki na sanyawa, da kuma suke nuna mana irin kayayyaki na turare na bakhur, da suke nuna mana waɗannan abubuwa masu girma da 'yan aljanna suke amfani da su a cikin aljanna. Kuma sun nuna mana irin kayayyaki na ƙawa, abin da ya shafi sarƙa, abin da ya shafi wato awarwaro na zinare da azurfa da na lu'ulu'u wanda yake aljanna za su yi amfani da su a ranar gobe kiyama. Muna fatan Allah ya sanya muna da kaso mai girma mai gwaɓi a cikin waɗannan abubuwa. So kuma lokaci na shi wannan shiri namu na Gidan Aminci ya kawo ƙarshe, saboda haka a nan zan dakata, sai idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ba mu ikon ganin lokaci na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokaci nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.